Idan ya zamanto baka da sana'a, a'a, yanzu duk damina sai Allah ya saukar mana da kayan sana'a, haka ne? Dan me ba za mu je gona ba? A ƙasan Isra'ila, kun ga rufin kwanan nan na masallacin nan ba zai tafi a banza ba. A sama ake gyara kawai a zuba ƙasa, an gyara ƙasan an menene, ana ke shuka. Ko ina shuka suke yi. Amma mu yanzu ga filin Allah muna da shi, ga samari muna da shi, ba abin da ya dame su. Yanzu 'yan kudu ke gangarowa su yi arewa, suna neman manyan gonaki suna noma. Nan gaba na rantse da Allah sai ka koma kana haya a gidanka, kana biyan ɗan kudu kuɗin hayan gidanka. Amma abin nan da zan faɗa, Allah ya sa adana kasa ɗin ya kai wannan lokacin. Yanzu ka je ƙauyukanmu za su yi noma, sai amfanin gonan ya fito ya yi yabanya, sai in ya mure zo daga kudu sai yabanya 15,000, 30,000, ya kashe mata abin da bai wuce 5,000 ba, da kaka ya girba abin da ya kai 200,000 da wani abu. Yan sun fara saida musu da gonakin, wasu sun fara jinginar da gidajen da suke zaune. Wannan abin yana nan zai ta matsowa. Don Allah wannan fitina mai haifar da shi, ka ce man mutuwar zuciya. Iyaka abin da ba kawai yake da shi kenan, ya banzata da daman da yake da ita. Kuma wannan kuɗin an bashi, ba abin da zai je sai ya zauna a teburin mai shayi, masu shayi kuma aikin gafara, gaskiya zan faɗa. Dafa mai indomi, a fasa mai kwai, ya ci, ya ci balangu, ya sha lemu, ya ta surutu, ya je kallon ƙwallo, ya tashi ƙara gaba. Iyakan abin da zai yi kenan, ya zama bawan ɗan kudu. Haka ne ko ba haka ba ne? To yanzu kalli waɗannan samarin da muke da su zaryan a nan. Da a ce daminan bana da ta sauka, kowanne daga cikinsu ya noma hekta 1 ko hekta 2, wallahi ya fi ƙarfin abin da zai kashe gararin gaban shi nan da wata 6. Hankali kwance. Kun gano wannan? Sannan ba ruwa ya ƙare ba yanzu an daina ruwa. Gonakin nan yau suna na yi. Sai ka ƙara biyan galla, ka haƙa rijiya a gonan, ka noma tumatir ne ko tattasai ko attarugu ko albasa ko kuɓewa ko wani abu. Ban ruwa ne, Allah ya nuna maka yadda ake yi. Wannan abin da za ka shuka, ka riƙa ɗiba ruwa kana ban ruwa zai yi. Ko masara ka shuka wallahi sai ta yi. Amma matasanmu sun ƙi. Ƴar motar nan ta zamani kana son ka hau, sai dai ta wuce ka ce Allah zai kawo. Wallahi ba zai kawo ba. Mun gano wannan da kyau. Haka za ka yi ta ganin waɗanda suka miƙe suka yi abin da ya kamata su huta hankalin su kwance. Ɗan gidan zamanin nan da kayan alfarma a ciki wala sai dai ga ana yi. Duk wata ƴa da ta taso ta karatun addini, ta karatun zamani, goshinta yana ƙyalli, wallahi tallahi kana kallo ƙwalelanka, mallakan kare da hantan kura. Wallahi ƙaryanka ta sha ƙarya, ba ka da kaya, ba kuɗi, ka ƙi ka nemi sana'a. Mace na wucewa an sace mata agwagwa, tana ganin kuna zaune kuna hira, sai ga tana sumbatu. Allah ya isa, akwai ranar hisabi. Me nake nufi? Ɓarawon a cikin ku yake. Amma kuna da sana'a za a yi wannan abubuwan? Ba ka da noma sana'a. Duk wani babban mai kuɗi yanzu ya koma ina? Ce yana da gidan gona, ƙarya ne, gona ya koma, ya gane nan ne gaskiyan. Za a kai lokacin da za a zo a ce wani ga aikin gwamnati, ya ce a kai kasuwa. Allah ba zai yi ba. Zai lissafa ya ga me zai je yi, nawa za a bashi. Ko ni hirar da ji ana yi da gwamnan Kaduna, yake cewa mafi aksarin kujerun aikin hajji na bana suwa suka biya? Manoma ne. Dan me ba ku je ku ansa gonakin nan ku noma ba? Kai za ka yi noman da fatanya da kanka? Ba kai za ka yi ba. Ka je ka ansa, in bayan da za ka je ka samu loan, ka je ka yi noman nan, ka sami yadda aka dogara da kanka, kai ma ka sami iyalan nan, ka alkinta su, ɗan gidan nan na yayi, kai ma ka samu ka ɗan yi. Amma ka zauna a inda kake zaune ko, sai dai yau a yi hira a zagi 'yan siyasa, gobe a zagi masu kuɗi, jibi a gulman duk wanda ya wuce. Haka za ka ƙare rayuwanka, ka je lahira kuma Allah ya sa ka a wuta. Don duk wanda ya sa wannan mutuwan zuciyan a ran shi, Wallahi da takaici zai mutu. Yau idan ya zama a ce duk matasanmu suna da sana'a, ɗan matan da iyayenmu suka haifa nan duk fa za mu aure su. An gano wannan? Mai mata ɗaya ya yi noma ya samu alheri, zai ƙara ko ba zai ƙara ba? Na biyu fa, mai uku fa, haka ya kamata. Amma yanda za a yi census a cikin masallacin nan, kaga wannan wajen marasa, duk wanda gan shi bai da hula bai da mata. Haka ne ko ba haka ba ne? Wannan wajen dai nan, wannan tsallaken gaba ɗaya ban tsammana akwai mai mata a cikinsu. Ko akwai? Sai na mabun ake ka riga ka yi condemn. Matasa ke magana. Tsakanin da Allah jama'a, ni ina shiga cikin takeici a irin wannan in na ga kayan aiki, ga aikin, ga masu aikin, amma sun ƙi aikin. Sun ƙi su yi. Yau sai a waye gari a ce wai kamfani ne zai taso daga ina? Daga India. Ya zo ya kafa mana wai za a riƙa mana abincin kaji, ana ƙyanƙyashe mana kaji. Don dalili? Mu ba mu iya yi ba ne? Na rantse da Allah inda gaske matasanmu suke, wala za su yi. Noman kajin nan ba za mu iya ba ne? Noman kifin nan ba za mu iya ba ne? Ga filaye nan a bayan gari, Allah yawa da su. Ɗan zama da za ka yi, duk wanda gan shi ɗan abin arziki, kanan kana cewa yanzu za ka sata yi, yanzu za ka ɓarawo ne, yanzu za ka kaza ne. Shi ɓarawo ne, kai kuma magulmaci. Ya gama tara zunubin sata, kai kuma ta hanyar gulma da tsegumi ka kwashe. Ina ji mana tsoron kada ya zama mu je lahira mu zama 'yan dako. Kai dakon lada ka kai lahira, wani ya kwashe ya aljanna. Jama'a mun gano wannan da kyau ko? Wannan shine nasiyan farko da duk in na samu dama irin wannan nake son gaya matasanmu mu yi ƙoƙari mu tara wannan wajen.